Ina za ki?
Ban gane ina za ni ba.
To na ga kin yi shiri kamar za ki fita.
Kama ne ma? Fita zan yi mana.
Fita. Fita ba kika ce? Tare da kin san cewa yanzu ni ma nake shirye-shiryen fitar?
To fitar ka sai ta hana tawa? Haba da Allah, ni fa ka ga tsaya dan Allah bana son irin wannan. Wai me yasa kake min irin haka ne? Haba, dan zaka fita kai harkokinka zaka fita daban. Ni ma kuma zan je gurin abokan business ɗina ne, kuma sai in kasa fita ni?
Asabe, da abubuwan da nake gaya miki da duk irin nasihar da nake miki ba sa shiga cikin kunnen ki ko wato ta bayan kunnen ki suke fita.
Me yasa kake son ka riƙa min haka ne? Kullum kai ka takura min a cikin gida. Ka hana ni motsi, ban isa in yi ba sai a ce na yi laifi. Haba da Allah, ni bana son irin haka gaskiya. Fitar ka daban tawa daban, saboda haka ka je kai harkokinka, ni ma in je in nemi halak ɗina, neman halak ɗina fa nake zuwa.
To matar kirki a ɗakin mijinta aka santa. Matar da san martabar kanta da iyayenta da kuma martabar mijinta ba ta fita haka kawai. Ma na yi miki nasihohi kala-kala. Kin ki ɗauka, kina ta shirme kina shashanci. Kuma ni kika tsaya kike ga wannan maganganu.
Sai in zauna a gida, wa zai min harkokin kuma? Gaskiya ba zan iya ba da sake. Ka gani yanzu na tafi, in ka shirya kai ma ka fita.
Afuwa da rangwame a ƙyale ta don halinta. Ana ƙyale mace don 'ya'yanta. Ana ƙyale mace don iyayenta. To wannan fa ba maganar 'ya'ya ba na tunaninsu. Ba kuma maganar hali gaba ɗaya bai bata cancanta matar aure ba. Sannan kuma iyayenta ina ganin martabarsu. To amma a juri zuwa rafi. Wata ran tulu zai fashe.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ah! Hajiya Saratu. Kai dan Allah yanzu idan ki kenan?
Wallahi ke dai wulakancin ki yi miki yawa.
To menai menai?
Allah. Haba da Allah. Yanzu haka kawai kin ɗauke ƙafarki kwata-kwata daga gidana, me yasa haka?
Haba Hajiya Asabe, ba laifi na ba ne. Yanayin mijin naki ne sai na ga kamar ba ya son a riƙa zuwa gidan shi yasa ni sai na janye kafata.
Yawan banda abinki ina ruwanki da shi? Ke da ba gurin shi ke zuwa ba. Kin ga wannan tsarguwa ce da shi in gaya miki haka kawai.
Ke ban gaya miki ba, mutumin ki fa ya dawo. Alhaji Shitu.
Kai haba dai.
Wallahi,
A ina kika gan shi?
ina zuwa ofisin Alhaji Jibrin sai muka yi kicibis. In gaya miki.
Ya tambaye ki ne?
Tambaye tambaye ma, ke kin ga yadda ya rude? Ina take? Ina zan ga ta? Nace kwantar da hankalinka kamar tsimma a cikin randa ni mai iya kawo maka ita. Ke yanzu ma in kin shirya sai in ɗauko gyale na mu ranka ya mutu.
Harka ta dawo. Ɗauko.
Har ka ruwa ruwa.
Me ake jira? Ta, lallai samu ya dawo.
Mu je mu je mu je. Je a ba sai na ɗauke jaka, ai ba sai na ɗau jaka ba.
Shi kenan haka.
Ke Nafi?
Inda za a ba.
Yawa sannu. Tana ina?
Ni ma ban dawo na same ta ba.
Wannan fa to wa zai abincin kenan?
Ni ma ban sani ba.
Nafisa? Ashe har ka dawo.
Ke, wai me kika ɗauki kanki ne? Duk abin da nake gaya miki a banza kike, wato sai daga inda na sa ƙafa na fita ke ma sai ki fita kenan. Me kika ɗauki kanki? Ko ku kin ɗauka iskanci kika zo yi nan gida? Ko kin mai da kanki karuwa ne? To banda iskanci matar aure ta dinga yawo ba tare da sanin mijinta ba kuma ta fita ta je inda ta gana ma kamar karuwa.
Ka ga tsaya. A ya kake nema ka takura mu? A'a, ni ba na son irin haka, me ya haka kuma? Haka muka yi da kai? To ka dube ni ka gani mana. Ne maka kala da matar kulle? A'a, wallahi ba na son irin wannan sam.
Ina daɗe ina jan hankali. Kuma na daɗe ina miki bayani. Ke dai 'ya mace ce. Wanda mafiya yawan 'ya'yaye mata suna bibiyar halayyar mahaifiyarsu ne. To ke kin ga irin abubuwan da mahaifiyarki take gudanarwa a gidan nan. Bi ma'ana ke ba 'yar ƙanƙanuwar yarinya ba ce da za a ce baki ji ko baki gani ko baki gane irin abin da mahaifiyarki take gudanarwa a gidan nan ba. Na tabbata za ki fahimci wani abu mai ƙarfin gaske. To yin abubuwa irin waɗannan idan kika yarda ko kika kuskura kika ɗauki ɗaya daga cikin ɗabi'u ko halayyarta, to babu shakka babu riba a rayuwa. Don haka wajibi ne in ja hankalinki in kuma jan hankalinki in karrara a cikin jan hankalin. Ba don komai ba sai don in fahimtar da ke yadda rayuwa take. In kika bi mijinki shine abin da ake buƙata a rayuwa. Mijinki shine ID card na shiga aljanna, shine pass na shiga aljanna, shine tikitinki na shiga aljanna. Duk abin da zaki a duniya, ke mace ce 'yar gidan wani ce, matar gidan wani, matar wani gida ce, bi ma'ana matar wani ce ke, ba a nan gidan ba. Abin duk da kika haifa can za ki haife su, amma ba 'yan gidan nan ba ne. Da haka nake daɗa jawo hankalinki. Biyayyar miji, ki kyautata masa a mu'amalarki da shi, ki kyautata masa a tsafta ta jikinki da ta abincinki da ta muhallin da kuke tare. Babu abin da za ki yi a duniya ki ga kina cin riba duniyarki da lahirarki sai biyayyar miji. Kuma idan baki bi mijinki ba, babu shakka ni a matsayina na mahaifinki da duk wani mai kama da ke ko duk wani mai son taimakon ki, ɗa ne wanda kika haifa ko uwar da ta haife ki, ba abin da za su yi miki a gaban Allah wallahi. Haka da Allah ya taimake ni. Ki kwantar da hankalinki ki mijinki, kar ki yadda ki kwatanta halin mahaifiyarki. Ni abin da take min na ɗauke shi a cikin zuciyata tamkar wani ibada ce, wani lada, wani sanadiyya nake nema na shiga aljanna gurin Allah. Amma in ba haka ba, me zai hana, me zai sa in jure wannan bala'i? Kin gane? Kuma tana bani tausayi saboda wallahi idan na mutu nan gaba kare sai ya fi ta martaba a duniya. Allah ba mutum ba. Allah ya miki albarka.
To Abba, na gode, kuma Allah yadda zan yi aiki da maganarka.
To Allah ya miki albarka.
Illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Malam, lafiyanka? Ka ce za ka zo gurina? Na shiga uku na bane na lalace. Ni wai Safiya Musa kake zuwa gurina. Ni wannan yaron jiba kafa za ka ce za ka zo gurina, wai ni zance ka zuba min da mutunci a garin nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Tsaya miki bayani.
Yaushe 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 ka girma a nan garin? Ka zo ka ce wai ni Safiya Musa kake so. Lalle baka da kuwa.
Abin da nake so ki tsaya in gaya miki abin da yake zuciyata. Tunda Allah ya halicce ni ban taɓa ganin wacce Allah ya jarabce ni da so a cikin zuciyata ba, cikin jinin jikina, jijiyoyina, ko ina ƙofofin jikina, babu abin da suke kira illa ke Safiya Musa. Ina son ki.
Kai kakka sake zuwa guri. Na gaya maka kakka sake zuwa guri.
Wallahi sai na zo. Wallahi saboda ina son ki sai na zo. Billahi azimu sai na zo. Wallahi sai na zo.
Kakka sake zuwa guri.
Dan Allah ki dawo. Wallahi ina son ki. Billahi allazi la ilaha illa huwa ina son ki. Ko ba zan daina son ki ba. Dan Allah to ya ki taho, ya ki taho.
Kai tawa.
Kai, Hajiya Saratu, jiya na wanki mutumin ki.
Kada Alhaji Shitu.
Shi mana 40,000 cash down.
Cash down. Ki ce Hajiya ta cikin kuɗi kike. Kace kace. To shi me yawan ka a wajen ki?
Hajiya Saratu, ba na son iskanci. Me kuma na tambaya ta mai yawan ka a guri na ke in kika je kika dawo daga gurin Alhaji Jibrin tambaya ki nake?
To ke ga. Yanzu dai a bar wannan zancen. Ba da salalata.
A'a, ban gane in baki salala ba.
Yi mana.
Da Allah can ki da Allah sauke hannu. Ke in kika je kika dawo salala kike bani? A'a.
To kare na ne ya kama.
To in ba karenki ne ya kama ba kuma shikenan sai in ɗauka in baki? A'a, ba ma haka da ke gaskiya, ni ba na son irin wannan.
To shi kenan, sai mu shiga ciki mu ci abinci.
Ni wallahi kin mai da ni ba wata.
Ni a gani na Umma, bai kamata a ce ki ringa yi ma Abba abubuwan da kike masa ba. Saboda kin ga Abba fa mijinki ne Umma. Shi ya kamata ya gindaya miki duk wasu dokoki da ya niyya. Kuma ki bi saboda bin dokokin Allah.
Kaga yar iskar yarinya, ni zaki kawo renin hankali? Ya ke so ki rena min hankali ne? Ke ce za ki gaya min abin da zan yi a cikin gidan nan? A'a.
Umma, amma ke ya kamata ki zauna da ni ki ringa mun faɗa da nasiha akan yadda zan tafiyar da harkokina a gidan mijina. Bai kamata a ce a wurin ki zan ringa ganin abubuwan ɓaci.
Ni ce nake koya miki abubuwan ɓaci? Ni nake zaune da ke nake koya miki abubuwan ɓaci? To wallahi Nafisa, in biki fita daga ido na na rufe ba a cikin gidan nan. Wai to ma me ya kawo ki nan tukunna? Idan kuma ba haka ba, ke ki tashi ma ki bani guri, in ba haka ba in sa ba in aure ki.
Allah ya baki haƙuri.
Fita.
Na gaji. Abba, ga shayin can na gama. Abba, dan Allah dan Annabi. Dan Allah ka yi haƙuri da abin da Umma take maka. Ka yi haƙuri Abba, dan Allah. Ka yafe mata dan Allah, ka kai mata mugun baki. Ni na san Abba cewa kai ne gatanta. Dan Allah ka yi haƙuri ka yafe mata.
Nafisa, Asabe ba ta da hankali. Tana munana mu. Daga aure na da ita zuwa yau ban shekara 3 ina kwanciyar hankali da ita ba, in an tare gaba ɗayan zaman lafiya tare da ita. Bai shekara 3 ba. Amma duk abin da za ta yi ƙoƙari ta yi, ƙoƙari take ta yi abin da raina zai ɓaci.
Gaskiya ne Abba.
Wannan kalmomin da yake gaya min, uban da ya haife ta ya tsuguna yake gaya min yake cewa kai haƙuri. Wancan ba ta da hankali sai haƙuri. Shi ne abin da nake ji. To wannan musiba da me ta yi kama. Maimakon ta yi ƙoƙarin ma ta gudanar da abin da yana kabarinsa zai sa da rahamar Allah, amma ba ruwanta sai dai ɓarewa duniya gyaɗa kawai take yi. To ina yin afuwa saboda ina ganin irin baƙin cikin ke ma da kike ɗanɗana sakamakon ta ƙi bin Allah yadda ya kamata.
Ka yi haƙuri Abba dan Allah.
Allah miki albarka. Miki albarka. Haifa a cikinka. Ita take gano cewa kana gallazawa mijinka. Wannan bala'i da me ya kama? Matar duk da ta koyi da irin wannan mata. Wallahi ta yi hasara duniya da lahira.
Gaskiya ni Hajiya Saratu matsala ta da zuwa gidan kenan. Ko ɗan ruwa mai sanyi mutum ba zai samu ba.
Hajiya Asabe, ba laifi na ba ne, nefa ne ba sa bar mana wuta wallahi. Kin ga yanzu ba ki ji falon ba zafi to ba wuta. Wallahi kuwa. Ni na ga yau kina neman kaiwa yamma a gidan nan. Ba kya tsoron Alhaji Tasi'u ya dawo ya tarar ba kya gida?
Ya yi tafiya yau da safe bayan mun hau wuri mun ga fiyawai mun faɗo a na ɓeraye. Ya tafi baya nan, shi yasa ka ga na yi zama na.
Gaskiya Hajiya Asabe ba kya kyauta. Ki tausayawa Tasi'u mana. Ya za ki riƙa juya hankalinsa ne?
Tausayi? A'a, wallahi babu zancen tausayi. Me na tausaya mishin? Kin fa san ni. Ni fa reni ne ba na so.
Ni yanzu na fuskanci ma ke wuyanki yayi ƙwari. Kin ma zama ke ce mijin shi ne matar. Kwata-kwata yana magana kina mayar masa.
A to ni bari in bari ya rena ni. Ni sai in bari ya rena ni? Ke ma kin san ba zai yiwu ba.
Hajiya Asabe kenan manya masu gari. A'a wato ke ma ki sare.
Mutum ya saki jiki wanda aka ce amma kuma.
To.
Iro.
To ni abin da nake so, kun gane? Na fi so idan kuka shigo gidan nan, ni na gayyato ku, kuma ina da iko da gidan nan. To ku saki jikinku. Ba na so ku tsaya kuna wani inda inda. An ba ku saki jikinku ba, ai harkokin ba su tafi yadda ake so ba.
Ai Hajiya, abu ɗaya ake gudu ne. Ba wani abu ake gudu ba, ɓacin rana ake gudu. Amma in ban da haka Hajiya, mu masu ba da irin gudunmuwa ce kowace iri ake buƙata. Ko kushin?
Zancen banza, ba na son zancen wofi, kin ji ko? Da ku nake, me ka ku gidana? Idan wannan yar banzar wadda ba san ciwon kanta ba ta kasa kare haƙƙina a matsayina na mijinta, ta kasa kare haƙƙinta a matsayinta na mata aure, ku dabbobin ina ne?
Abokan kasuwanci na ne.
Alhaji, dila ne mu na madara nuna a garin nan.
Shine zaki je ki ibo min waɗannan waɗanda ba san ciwon kansu ba, ba san martabar aure ba, san martabar mutuntaka ba. Ku dabbobin ina ne za ku biyo mata da take da aure har cikin gidan mijinta? To da izinin ma ku shigo.
A mun amsa gayyata ne kawai.
To malam, ku zo ku fita. Banza munafukar wafi wadda ba san ciwon kanta ba.
Abokan business din na za ka rinka gaya min irin wannan magana, me haka da Allah? Haba da Allah, ni wallahi ba na son irin wannan abin naka. Zan zauna ne ba zan nemi halal ɗina ba?
Da rashin sanin waɗannan 'ya'yan banzan za ki ebo karnukan banza, dabbobin banza, aladu kawai ki ebo musu ki kawo musu cikin gidana? Eh, shi wancan yana buɗe baki baka sani ba wata da irin halitta ce, alade ne ko jaki, amma ki kawo min har gidana? Saboda ke baki san mutuncin kanki ba, baki san martabar mijinki ba, baki san darajar aure ba, yadda kike zuwa kina kazanta, kina zub da mutuncin ki, kina lalata kanki a titi, haka zaki ebo kazanta da datti ki kawo min cikin gidana? To gidana babu datti, kuma wani mahaluki bai isa ya kawo min datti ba, ni ban ka da kaina ba, ba dan banzan da ya isa ya kawo min wallahi. Shashashar banza, shashar ciki. Ba ki ciki ba da iya shege da zaki dinga zuwa ki neman a gida, gidanki ne? Ko na zama sakare da zaki ki ma ɗebo min maza ki kawo gida? Saboda baki san ciwon kanki, baki san martaba ki ba, kuma baki san martabar zaman da kike a nan ba. To na ya ishe ni waɗannan abubuwan da ake, ya ishe ni. Da wani dalili? Ina ta haƙuri, ina ta haƙuri, amma sai kin kai haƙuri na ya ƙure. Yaushe za ki mai da gidana tamkar gidan 'yan caca, ki mai da gidana tamkar wani kulab ɗin da ake aikata masha? Haka kurum, haka kawai ina zaman zamana, ki je ki gayyato kartun banza, kartun wofi, waɗanda babu tarbiyya a gidajensu, babu sanin ya kamata a tare da su, kuma ba samu tarbiyya daga iyayensu ba. Haka ke ma kin taho kin ɗauki kanki mutuniyar banza, kin gayyato 'ya'yan banza, kun shigo min gidan nan, ku kawai ku zo ku haifar min da iya shege da lalata, ki shigo min ki kewaye min da mazan banza a cikin gidan nan. Ni za ki yi wannan gangancin? To gidan nan gidanki ne? Ko an gaya miki kawai ni mijinta ce ne? To bari in tsaya gaya miki matsayin ki da ke da kujeran nan duk ɗaya ne. Ita ma gayyato ta aka yi aka ajiye, ran da aka ga dama a fadda ita, haka ke ma kike ba gidan nan. Kuma wallahi cire ki daga gidan nan cire hula ta yafi wahala. Kin ci babbar sa'a saboda kin fitar da ke bakar tukunya ce mai fidda farin tuwo. Kin wannan yarinyar ta roki arziki, kada in tsananta hukunci a kanki. To har yanzu tana da wannan martabar na yi mata, amma wallahi ya ƙure, ya ƙure, kin ji na gaya miki.
To ka ga tsaya da Allah ya isa haka. Wai kai me zaka zo ka gaya min kuma? Ba fa abin da zaka zo ka gaya min a gidan nan. Ka dubi kamar ni ka a gaban mutane na ɗauko su abokan sana'a ta, ka zo ka wanke min fuska da mari, sannan yanzu ka zo ka ce za ka gaya min wata magana. Me za ka gaya min? Ba abin da za ka gaya min wallahi. Ni yanzu na daina ganin farinka wallahi, ba ka riga ka sire mu.
Haba Umma, Abba ne fa.
Ke saurara.
Ke? To kin daina ganin farina. Lokaci yana zuwa za ki ga baki. Kuma bakin kala biyu, ko dai ki ga baki kirin ko kuma ki ga baki sidik. Kuma nan gaba za ki ga baki wai. Billahi lazi ni ne nake ga miki.
Abba dan Allah ka yi haƙuri.
Nafisa. Ki haƙuri. Wannan mahaifiyarki ce. Ki yi haƙuri da dukkanin irin abubuwan da ita ta sa kanta take yi don ganin damarta. Saboda in ta buɗe baki ta yi miki magana ko ta yi miki baki, to sai ki shiga cikin wani hali saboda ita ta haife ki. Ni da kika ga ne mata, ni ne in ne mata baki zai bi ta, amma ita in ta yi baki ba zai bi ni ba. Kuma duk ina haƙuri da ita ne sakamakon alkunya da yadda kike da irin halin da kike ciki. Kar ki yadda ki munana mata, ki bi ta sau da ƙafa. Duk abin da kika ga ya saɓa wa shari'a ta umarce ki, to ki kauce masa kawai. Wannan sai Allah ya taimake ki, amma duk abin da ta ce kaza kaza ki kau da kai ko ki shiru da bakin ki. Kin gane? Yaushe za ku koma makaranta?
Sati mai zuwa.
To ai sai ki rubuto duk irin abubuwan da kike da buƙata dan in siyo miki. Katifa ma na ga ta ɗan fashe, sai a sake wata ko?
Na gode.
Madalla. Allah ya miki albarka. Tashi je ki ke ki tsatsara abin da ya kamata.
Hajiya Saratu, wai ke yanzu kina nufin ki ce wai abin da yake min ƙauna ce ta sa ko me?
Sosai kuwa.
Haba, ina ƙauna ga mijin da ba zai baka ka sarara ba. Yaushe?
Hajiya Asabe, bari in gaya miki, ba ki da wata sararawa saboda ke matar aure ce.
Mata aure?
Kwarai kuwa.
Kuma sai in zauna ba zan je in yi business ɗina ba?
To wai dole ne sai kin yi business din? Sai kin yi business din tunda mijinki shi hankalin shi bai kwanta da business din ba, ba sai ki hakura ba.
Wato ni tattabara uwa 'yan aure sai in zauna a gida, harkokin kasuwancin na kuma ba wanda zai kula min da shi.
Hajiya Asabe, wallahi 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 bari in gaya miki gaskiya, mijinki da kika rena ba kya masa biyayya, wallahi wallahi tallahi sai kin masa biyayya zaki shiga aljanna. In baki masa biyayya ba ba zaki shiga aljanna ba. Kin ji ni dai na gaya miki.
Haba Hajiya Saratu, ki tunani mana a zuciyarki ki gani, ya za a yi shi ya bakanta min kuma ke in zo gurin ki ba za ki faranta min in ji sanyi a raina ba? Ya kuke so in yi? So ke jini na ya hau?
Ai dama gaskiya ɗaci gare ta. Ni dai zan gaya miki. In ya rage naki, in kin ga dama ki ji, in kin ga dama kuma kar ki ji. Da dama duk abin da kake yi a duniya ba ƙoƙarin ka ka samu makoma mai kyau ba a ranar gobe kiyama ka shige aljanna. To ko aljanna ki tana ƙarƙashin kafar mijinki, in kin bi shi ki shige, in baki bi shi ba kuma shi kenan.
Anti, a gaskiya fi sabilillahi, jijiyar mutane ya ishe ni. Na yau daban na gobe daban. Gaskiya fi sabilillahi anti, abin da ke baya dacewa. Ya za a yi anti a ce a munzalin kina zaman babba, mu yara ma ba mu yi wannan halin ba anti, sai ke babba ki irin wannan abin. Ki ɗauko namiji fi sabilillahi ƙaton saurayi ki kawo shi gidanki ki ajiye shi. Kuma ki ila yanzu wata ran ba kya jin kunya fi sabilillahi ki zo ki same shi da yarki ko kuma yana zaune da ita yarki, ai bai dace fi sabilillahi. Kuma yarki ba kya tunanin yanzu ba da dama ki sake da ke da yarki ki hira irin na ɗa da uwa, ƙaton nan yana nan, ya za ki sake ke da yarki? Kuma jama'ar gari na kowanne na yau gaban gobe na gaskiya abin da ke gaskiya anti ba dace, gaskiya dai ki gyara halinki.
To kafin rediyo kin gama? Ai ni na ɗauka abin arziki ne ya kawo ku. Dama rashin mutunci ne ya kawo ku gidan? Ai ce nake wani abu kuka zo ma ku ce in muku? Abin da kuka zo ku yi kenan dama? Ku zo ku ci min mutunci a cikin gidana? To ba ku isa ba.
Gaskiya anti wallahi abin da kike yi ne baya dacewa. Kin ga dai mu dai turo mu gwaggwata saboda ba ta da kafar da za ta tako yasa ta turo mu. Kuma mu ba mu ɗauki wannan abu da zafi ba, mu ma ta zo ta gaya mana ne ta ce mu zo mu same ki mu gaya miki a cikin nasiha amma ba da faɗa ba.
To ƙaramin mara kunya na ji.
Ita ta ja baki, ke kin fassara. To bari ki jin gaya muku. A rayuwata ko ba ku isa ku gaya min abin da zan yi ba, saboda ba ku za ku koya min zaman duniya ba. Kuma duk abin da kuka ga na yi, ai na ga zan iya ne, in ba zan iya ba zan yi ne? A'a. Ita gwaggon ina ruwanta ca ne ta shiga rayuwata da za a sa ni a gaba a riƙa min wannan irin surutu?
Anti, Ki haƙuri dan Allah.
Na ga zan iya ne.
Naka shine naka. Ka daɗin zama sai ba. Kin gane ku anti, babba zai yi fi sabilillahi. Muna kina jinin mu, muna jinin ki, sannan muga kina wani abin da bai dace ba, ana zuwa ana mana suka, ana cewa gashi gashi, muna shigewa ana ga yayar ku tana kaza, kuma sannan wai ki kasa cewa wai me muke magana, har abin da kai da zuwa ga goggo, sannan goggo ba lafiya ba, a gaya mana turo mu a maimakon wakilanta mu zo mu gaya miki. Ƙarami fa yakan iya zama ba in ya hango abin da bai hango ba, fi sabilillahi anti. Kuma ba baki tuna ba a gane gurgun kwaɗo in yana cikin kwaɗuna, don wallahi sai an ware shi daban. Ba a gane ba ne in dai yana munzalin ba shi da hankali ya tantance abin da ya kamata ya ringa yi a rayuwarsa ba anti. Gaskiya baya dace abin da kuke yi.
Kar ki yi min magana. Ku saurara ku ji. Ba na son rashin mutunci da rashin kunya da kuka ɗauko guntuwar rashin kunya kuka zo za ku yi min har gida. Ku ne za ku tsara min abin da zan yi a rayuwata? Ko me kuke nufi? Na ɗauko yaro na ajiye, na ɗauko yaro na ajiye, dan na ga zan iya ne. Kuɗi gare ni, sai a hana ni in mori rayuwata? A'a, gwaggon ku ɗauko ta a baro ku taho da ita ba, ku sako ta a baro ku turo. Ai za ku iya ku kawo ta. Don ba ta da kafa sai a ta riƙa turo min da maganganu, a riƙa zuwa ana damuna.
Kai Hajiya Asabe, kamar ba daga takaba kika fito ba.
Yau ban da abinki Hajiya Saratu, ai ni ta kaban mata kura min ta yi. Kin ga yau jina nake saka yau kamar an sauke min wani kaya.
Hajiya Asabe kenan. Yahudu ba kya tuba. Wato ke mutuwar ma ko a jikinki.
Ban da abinki me zai dame ni? Ni na kashe shi? Gajiya ya da zaman duniya shi yasa ya tattara ya gaba ya bar mu mu sha iska.
Haka ne. Manya gatan wasa, to yanzu me aka shirya mana?
Mai hali ai baya fasa halin shi, barin hali kuma ai sai mutuwa. Kina nufin zan fasa ne?
Garzali! Garzali!
Na'am.
Zo, zo, zo dan Allah, zo.
To. Nan.
Ina gajiya.
Na gaji.
Abin da yasa na kira ka ba gaisuwa ba. Wallahi wasu yara ne kaga suka shigo da buhun shinkafa biyu da katan ɗin taliya har da kuɗi. Nayi na ce musu ba nan gidan ba ne, sun dire sun tafiye su. Ni na rasa yadda zan yi.
Yanzu yanzu nan ne?
Eh, ba a sun tafi tun ɗazu.
A to abin da za a yi ba mai yawa zaki ba, ki ajiye su gurin in rabanki ne kika sani ko irin zakkan nan ce da ake bayarwa.
Garzali. Ina tsoro.
To ki ajiye, in sun dawo sun karɓi kayan su shikenan, in ba su dawo sun karɓi kayan ki ba ke kurin kin ci bulus wallahi.
Eh. To shi kenan. Shi kenan.
Bari in je.
Ba zan yi gaggawa taɓa ba, zan ajiye su.
Eh, ki
Su mu ji abin da zai yi tukunna.
nan dai da sati ɗaya ake bayarwa irin wannan, a ƙa'idance ma sati ɗaya ne ko tsuntuwa kai kurin in ba ki ga mai ita ba sai ki danne abin.
Eh. To shi kenan Garzali, na gode.
Yawa. Aha.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Ashiru, me ya same ka haka?
Wallahi tsautsayi ne dai ɗazu ya faru wallahi da safe. Ni na fito na taho haka da mota, shi kuma bai gani ba, ni ma ɗin kuma ba kula ne ba wallahi, shine na ɗan buge shi. Amma ba wani ciwo ya ji da yawa ba. Mun je asibiti kuma yake ta gida gida shine to ɗazu dai an kawo kayan abinci ko?
An kawo kayan abinci Hajiya, da mun ke kika aiko kayan abinci. Allah ya saka da alheri Hajiya, Allah ya saka da alheri.
Amma ba komai.
Ashiru, kai mata godiya, ɗazu ina zaune aka shigo da buhun shinkafa biyu da katan ɗin taliya ɗaya, ni ban ma san ita bace sai yanzu. Ai mata godiya, an gode Hajiya.
Ba komai kake damu wallahi.
An gode Allah. A'a. Dama kana nan ne a zaune?
Eh Umma, wallahi ina nan.
Kai, wannan mata Allah ya saka mata da alheri. Kaga daga haɗuwa ta mai da ni kamar wata mahaifiyarta.
Wallahi ne ma Umma abin da mamaki yake bani, saboda kin gani dai ba taɓa haɗuwa muka yi da ita ba. Ballantana in ce wani abin alheri ne mata take saka mu. Wannan dai bigen da ta yi fa kawai shine silan haɗuwar mu da ita, amma kin ga inda take ne.
Ka san dama wasu mutanen haka suke da tausayi kamar me. To amma tun da ka samu sauƙi gobe za ka fara fita aiki ko?
To Umma, zan iya fita. To amma ta mun magana akan gaskiya ba ta so in ci gaba da turin kuran nan. Ta fi so za ta samu, ta ce ta samu min sana'a, don haka ma ta ce in je gidanta mu zauna mu tattauna da ita.
Shi kenan, Allah ya saka mata da alheri.
Wai me yasa kake min irin haka ne? Ba ka sakin jikinka in ka zo gidan nan, kunya ta kake ji ne?
Ba komai Hajiya.
To me ba haka ba ne? Me yasa kake yin irin haka? Eh? Ka san abin da nake so da kai? Yanzu ya kake gani magana aure?
Eh, Hajiya, ba wai auren ne ba na so. Gaskiya tun da nake ni dai ban taɓa zuwa wa da mahaifiyata da maganar aure ko kuma ban ma taɓa tarar ni wata yarinya da maganar soyayya ba ma ni a rayuwata. Ballantana har aure ya shigo tsakani.
To wancan zancen da kake yi ko? To yanzu ka samu. Gani, ko ni ba za ka aure ni ba?
Ba wai haka ba ne Hajiya.
To kaga magana aikinka. Ina nan ina dubawa. A hankali zan samu inda nake so a ajiye ka, don ka san ba ko ina zan iya kai ka ba. Amma yanzu ina so in ka je gida ka gaya babarka za ka dawo nan gida da zama. Saboda duk harkokin business ɗina in zan tafi mu je tare da kai ka gani duk ka ga yadda nake aiwatar da harkokina. Ko ba gaskiya ba?
Hajiya ban gane ba. Nan gidan zan dawo?
Me yasa kake yin haka? To me dan ka dawo nan gida? Ai nan gidanka ne, kar ma ka ɗauka wai gidan mu, a'a gidanka ka ɗauke shi gidanka kawai. So nake in ka shigo gidan nan ka saki jikinka ka yi yanda kake so kawai. Ka gane? Yarinya ta kuma satin nan mai zuwa za ta dawo daga makaranta, dama tana boarding. Ka ga yanzu idan ta dawo Sai mu tafiyan mu duk inda za mu je mu dawo da mutum a gidan. Kaga ba zancen ma wai a ce an tafi an bar gida ba kowa, saboda ina so za mu fita da kai. In je in nuna maka inda nake harkokin kasuwanci na da waɗanda muke harka da su duk ka gani. Saboda gaba kaga ai kai zan saka wa komai ko?